An sake shirya wa Iran gagarumin makirci yayin da ƙasar mamaya take amfani da haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta ɓangaren Sudan da ɓangaren Yaman. Yanzu ma ta zo tana ƙoƙarin amfani da ita wajen matsawa Iran lamba wajen ƙwace wani tsibiri na mashigar Hormuz wanda ƙasar Iran ɗin take gadara da shi, yayin da duk lokacin da wani al'amari ya taso, idan ta yi ƙoƙarin datse wannan ɓangare na mashigar tekun Hormuz wanda mafiya yawan man fetur na duniya ta nan yake wucewa, to lallai sai duniya ta shiga wani yanayi da cikin ɗimuwa, wanda wannan gagarumin garkuwa ne ga Iran, wanda kuma wannan shine martabar ƙasarta ta ɓangaren tsaron ƙasarta da ma ɓangaren wani makami wanda ita Iran ɗin take riƙe da shi akan wannan ɓangare na mashigar Hormuz. To a yanzu an turo an tabbatar da cewa wai wannan waje ba mallakin Iran ba ne, mallaki ne na haɗaɗɗiyar daular Larabawa, kuma dole Iran ta dawo mata da kayanta. Kamar yadda Iran take zargi ko take bayani akan cewa ƙasar Isra'ila ta mamaye ɓangaren gefen Falastinu, wanda kuma mamaya ce wanda dole ta maimar da Falastinu yankinta. To haka ita ma ɓangarori na duniya suka zugo haɗaɗɗiyar daular Larabawa akan lallai Iran sai ta mai da wannan yanki da ba nata ba, kuma wannan shine tsaron ƙasar Iran baki ɗaya. Shin kuna ga Iran za ta yadda a mata wannan gagarumin al'amari? Kuna ga za ta miƙa mashigar Hormuz ta ɓangarori na Lesser Tunb da ma ɓangare na Greater Tunb da ma wato ɓangare na Abu Musa? Duka waɗannan tsibirai ne wanda suka zagaye Iran ko suke wannan gagarumin yanki na mashigar Hormuz, wanda gagarumin al'amari ne da kuma barazanar tsaro ƙwarai da gaske, wanda Iran ɗin take amfani da shi ta yi wa duniya barazana. To yanzu shi ake so a ƙwace, wanda shine gagarumin garkuwa ga Iran a halin da ake ciki. Idan har wata takaddama ta tashi barkewa, to Iran wannan waje yana da muhimmanci wajen rufewa ta yi wa duniya barazana da shi. To amma a halin yanzu daga ƙasashen duniya wanda da ba sa goyon bayan ƙasar mamaya ta kai farmaki zuwa Iran, sakamakon Iran za ta yi rufe wannan mashiga, yayin da duka sauran ƙasashe su ma za su shiga halin ni'yasu ta ɓangaren katsewa da kuma wato daƙile hanyar mashigar mai wanda zai shafi al'ummar ƙasarsu, yasa suke ƙoƙarin daddanne ƙasar mamaya da ƙasar Amurka akan kar su farmaki Iran, saboda kar Iran ta ɗauki wannan mataki. To amma a halin da ake ciki yanzu duka suna ƙoƙarin marawa ƙasar mamaya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa baya wajen ƙarfafa ta ta ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya da ma ɓangaren matakin soji idan har abin ya gagara, domin idan har aka karɓe wannan ragama na waje ta ɓangaren Hormuz a hannun Iran, to zai zama na cewa mafi sauƙi a farmaki Iran ɗin, wanda Iran ɗin ba wani barazana da za ta iya wa duniya. 'Yan waya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin hakan zai yiwu kuwa yayin da aka gaza cimma matsaya ta ɓangaren makamin nukiliya da makamai masu linzami, ga kuma wani sabon ɓangare an ƙara bullo mata da shi, kuma wadda da ɗaya daga cikin ƙasashen musulman ake so a yi amfani? Abin tambaya a nan shine, me yasa tun tsawon shekaru na shekara ta 1971 da ake ikirarin cewa a wannan lokaci ne ƙasar Iran ta ƙwace wannan waje, ba a taso da wannan magana ba sai yanzu da ƙasar Iran ta yi wa ƙasar mamaya da ƙasar Amurka da ƙasashen yamma tirjiya? Shin kuna ganin Iran za ta yadda ta miƙa wannan waje ga haɗaɗɗiyar daular Larabawa wanda Iran take ikirari da wajenta ne, wanda kuma duniya ta san da cewa wajen Iran ɗin ne ake ƙoƙari a ƙwace mata ko a mata fin ƙarfi? Shin idan har Iran ta yi tirjiya akan wannan al'amari, me kuke tunanin zai iya faruwa? Ko Iran ɗin za ta iya miƙa wannan waje ga maƙiyanta? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.